Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin wata tawaga daga ƙungiyar matasa ta ƙasa a gidansa da ke Maitama, Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi bakuncin wata tawaga daga ƙungiyar matasa ta ƙasa a gidansa da ke Maitama, Abuja. Tawagar ta kasance ƙarƙashin jagorancin sabon mataimakin shugaban ƙasa na ƙungiyar na Arewa maso Yamma, Ambasada Haruna Ibrahim Haruna, wadda kuma shine memba a ƙungiya na Kwankwasiya Movement. Ziyarar ta kasance domin neman shawara da goyon bayan jagoran NNPP tare da mika masa takardar shaidar nasarar, wato Certificate of Return, na sabon mataimakin shugaban ƙasa da aka zaɓa bayan nasararsa a zaɓen shugabannin ƙungiyar na ƙasa kwanan nan. Yayin ziyarar an tattauna kan batutuwa da suka shafi ci gaban matasa, shiryawa don jagoranci da kuma ƙarfafa haɗin kai a tsakanin matasan Najeriya ta hanyar shiga cikin al'amuran gwamnati da kyakkyawan hali na kishin ƙasa.
Youth, build the nation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Allah ya ƙara ma jagora yawan nasarori. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka arziki. Abubuwan da aka sa gaba, Allah ya tabbatar da su. Mai girma jagora, sunana Nuruddin Salisu Mai Shinkafa, kuma ni ne chairman na National Youth Council of Nigeria na Zamfara State. Kuma da izinin Allah da iyawarsa, shekaran jiya aka yi zaɓe na a matsayin chairman na chairman 36 states chairman of the Chairman Forum, CofC na NYCN.
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.